Jikina ya dinga mun wani irin yam-yam, kamar wani abu yana taso mun. Ina dai ta ƙoƙarin danna kaina. Ya ce mun mene? Na ce mai babu komai. Sai ya ce mun za su biya hotel ɗin da suka sauka, na su shiga suka ɗauki kaya a nan, kayan da suka zo da shi sai da suka fara sauka a nan kafin suka je suka ɗauke ni. Na ce musu to su shiga, ya ce min in zo mu je, na ce mai ba zan shiga ba. Na rantse maka da girman Allah, wallahi ban san ya aka yi ba. Na bi shi muka shiga ciki. Ya ɗauko waya, na ce mai dan Allah me kake yi haka? Ya ce hoto zai ɗauka. Na ce kar ya yi strict da ni. Ya ce mun to, ya mai da wayan ya ajiye. Abokanan shi suka fita. Ya zo ya fara taɓa, na ce mai ya bari dan Allah, ba na so. Ya ce min ya za a ce kusan wata nawa muna tare amma a ce biki taɓa bani wani abu. Na ce mai dan Allah ya bari, ba na so. Haka ya fara taɓa ni. Wallahi na kasa ce mai a'a. Ya je ya ajiye waya a can, ina kallo. Na ce mai menene? Ya ce min babu komai. Kawai ya ajiye waya ne. Daga baya ya ɗauko wayan ya kira, sai yake cewa abokan shi suna ta kiran shi, sai tura musu kuɗi. A time ɗin ya fara ɗaukan bidiyo fuska na. Shine lokacin da ya ce mai ya bari, ba zan iya ba, zai yaga ni. Wallahi tallahi na rantse maka da girman Allah, duk ban san ya abin da ya faru. Sai so yaron nan ya ce min gashi in ɗauke shi. In ce mai in ɗauke ka kuma? Ya ce min eh, my turn. Na ce your turn for what? Ya ce in ɗauke shi. Na ce mai ba zan ɗauka ba. To a wannan time ɗin ne yake ce min ya ɗauki bidiyo. Da na yi wasa zai yi posting, in ɗauke shi. Na karɓa ne na ɗauke shi.